Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurrata a'yunina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'adu, yan uwa, muna muku barkanmu da shan ruwa, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar kullum, a yau ma ga sallah nan ta dare na 24. To insha Allahu ita wannan sallah ta dare na 24, a yanda ake yin ta, sannan za a yi raka'o'i ne guda huɗu. Za a yi raka'o'i guda huɗu. A cikin kowace raka'a za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai a karanta Qul huwallahu ahad ƙafa shidda. Idan an karanta Qul huwallahu ahad ƙafa shidda, sai a karanta Qul a'udhu birabbil falaqi ita ma ƙafa shidda. Sai a karanta kuma Qul a'udhu birabbin nasi ita ma ƙafa shidda. To haka za a yi a cikin kowace raka'a, Qul huwallahu shidda, falaki shidda, nasu shidda. To idan an yi waɗannan raka'o'i guda huɗu, to insha Allahu sai a sallame. In an sallame dai, dama dai an san bibi dai ake salatul laili masna masna, kama ƙala sallallahu alaihi wasallam. Idan an gama, akwai lazumin ya shahidu da ake yi ƙafa 100. Insha Allahu akwai babbar falala a cikin wannan sallah. 'Yan uwa, kada a yi sake, kada a ƙyale wannan salloli, a rinƙa dauriya ana aikatawa. Daga nan muke taƙaita wannan bayani, kasantuwar hidimomi sun ɗan yawa. Abin da aka ce za a yi ba a sami shi ba, amma gobe in Allah ya yarda za mu yi shi bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, a yi uzuri. Daga nan muke taƙaita wannan bayani, sai Allah ya kai mu domin fitowa da wannan sirri da aka yi magana na salatin Tunjina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.